Dukkanin abin da ya shafi tsawatarwa ko tunatarwa da kuma babi na aqida duka da yi amfani da shi. Wannan shine abin da muka sani a aqidar mu ta Ahlus sunnati wal jamaa, kuma abin da muke zaune a kansa kenan daren daƙam, babu canji. Ya kamata ka san wannan. Wallahi duk abin da muka samu ingantaccen hadisi ya tabbata a kansa, wallahi tallahi mun yi imani da shi. Malaman Ahlus sunna sun yi magana suka ce ammatu ahlul islam sun wato ainihin haɗu ala qabuli hadisil ahadi fi ahkamil halali wal haram, akan hadisi wanda ya zo ahadi. Menene hadisi ahad? Shine hadisin da ake kiransa da suna ko dai ya zamo garibo, ko kuma ko dai ya zamo aziz, ko ya zamo mashhur. Shine abin da shi mai Baikuniya ke faɗa: azizu marwi snani aw salasa, mashhuru marwi fauqa ma salasa. Idan ya zama an samu hadisi mutum biyu kadai suka rawaito shi, ko kuma mutum ɗaya ya rawaito shi, hadisi wanda ya zo a matsayin ahad kenan. Yana iya yiwa wannan hadisin matukan an samu wanda ya rawaito hadisin sikatu sika ne har izuwa kan sahabin annabi, zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan wannan za a aiki da shi. Shi ne suke cewa gaba ɗaya malaman musulunci sun haɗu akan cewa za a yi aiki da shi a babin halali wal haram. Wa huwa qawlu ahli sunna, shine maganan ahli sunna, ala qabulihi fil aqaid kazalik, haka za a aiki da shi a babin aqida. Wa anna mas'alata zanniya wal qat'iyya la tunafi wujubu tasdiquhu wal amal bihi. Ka gane mas'ala ta cewa qat'iyyu subuti ne, zanniyyu subuti ne, baya cikin abin da zai taka wa hadisin burki wajen yin aiki da shi. Wannan ilimin shine professor makaryaci na Abuja bai sani ba. Shi ya zata kawai tunda an ce qat'iyyu subuti ne, to shi zanniyyu subuti ne, to shikenan ba za a aiki da shi ba. Saboda baka da malami a ilimin hadisi, ba a koyar da kai ba. Ka je ka karanci linguistic ɗinka kawai, ka san menene abin da ya shafi fi'ili madi, mudari'i, amri. A nan an zo an mana ƙarya akan cewa wai ka san adabi, alhalin ƙarya ne. Daga nan kuma ka zo ka shiga fannin da ba naka ba. Idan kana so ka yi magana akan ilimin hadisi, fage ne na rijal, zuwa za ka yi ka zauna ka nutsu a gaban malamai su koyar da kai, ba ka je ka nemi littafi ka mai da kanka malami ba a library ka ba. Malam, ba za ka taɓa fahimtar ina aka dosa ba. Ka je ka sunkuyar da kanka, akwai malaman hadisi a ƙasan nan, akwai irin su Sheikh Abdulrazak ya haifan. Ka je ka neme su ka sunkuyar da kai, ai tsakaninka da Gwagwala da ba nisa. Sunkuyar da kanka, ka ɗauki littafin ka je a koya ma in kana so ka yi magana a wannan babin. Yawa, idan kana buƙatar magana a nan, akwai su Sheikh Alkasim Hotoro suna nan. Ka zo ka zauna a koyar da kai, a shayar da kai ilimi da ruwan da tsantsagwaryan kayi, sai a shekara 10 ana zuba ma karatu da kayi. Yawa, idan kana buƙatan ka san jarhuwar ta'adil, to saukar da girman kanka a matsayinka na profeso, ka zo wajen Profeso Sani Rijiyar Lemu ya koya maka. Wannan shine. Amma ba ka koma kana ƙarya kana renin hankali wa mutane ba, baka san komi ba. Ka je ka ɗauki zan wato ainihin abin da ya shafi qat'iyyu subuti na usulul fiqi, ka mai da shi qat'iyyu subuti a mene? A musalawul hadis. Zanniyyu subuti, zanniyul hujaj a abin da ya shafi wato ainihin a ilmul musalawul hadis, ka ɗauko shi ka mai da shi na usulul fiqi. Ka dama tsakanin gabar da yamma a babin ilimi. Ba haka, wannan cin amanan ilimi ne, kuma cin amanan magoya baya ne wannan. Saboda haka in baka fahimta ba, ka tsaya a fahimtar da kai kawai, wannan shine. Saboda haka mu duk abin da manzon Allah ya faɗa, na rantse da Allah mun yi imani da abubuwan da hadisan da suke cikin Bukhari, wallahi manzon Allah ya faɗa. Yadda ka ji kai profeso makaryaci, yadda kai imani da abin da ke cikin nan kana ganin babu shakka a ciki, wallahi haka kai imani da abin da ke cikin Sahihul Jami na Imam Bukhari, haka muka yi imani da abin da ke cikin Sahihu Sunan, Sahihul Jami da yake cikin mene? Muslim. Haka muka yi imani da abin da ke cikin Musnad Imam Hakim, haka kuma muka yi imani da cikin sahihi din da sunan. Duk abin da ke cikin Tirmizi wanda yake ingantacce ne, wala mun yi imani da shi. Abu Dawud ingantacce ne, mun yi imani da shi. Nasa'i ingantacce ne, mun yi imani da shi. Ibnu Khuzaima, Ibnu Hibban, Sunan Darimi da sauransu, dukkanin wa'annan kutubu sita din, wallahi duk abin da ya zo a cikin su, wallahi mun yi imani da shi. Wallahi mun yi imani da manzon Allah ya faɗa. Ku dai ku je ku ci gaba da zama akan shakka, dama addinin ku akan shakka aka gina shi. Yawa, Allah ya sawake. Shi yasa muna faɗa addinin mu daban, nasu daban, ya kamata ku san wannan. Yawa, su kalan addinin su daban yake. To bari ku ji batu da malamai suka yi akan wannan. Suna faɗa akan cewa lokacin da ya kasance wato ainihin iza sahha alhadisu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, idan hadisi ya inganta daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wajaba qabuluhu wal amalu bihi, ya wajabta a karɓe shi kuma a yi aiki da shi, Duna tafriqin baina ahadin wa mutawatirin, babu bambanci tsakanin hadisi ne ahadi ko kuma mutawatiri. Kaji wannan prof makaryaci, kaji wannan shine magana na malamai. Wa hadha madhhabu sahaba wa tabi'in, wannan shine matafiyar sahabbai da tabi'ai, wa man tabi'ahum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayan su da ya kamata. Yaqbaluna alhadisa idza sahha sanaduhu, suna karɓan hadisi idan ingancin hadisin ya inganta. Wa ya'maluna bihi, suna aiki da shi. Wala yatawaqqafuna fi dhalika, ba sa tsayuwa akan haka. Wa man radda hadisul ahad wa radda aksarus sunna, radda aksarus sunna, duk wanda yake ganin cewa zai mai da hadisi ahadi wanda aka samu sahabi ɗaya ya rawaito, to wallahi zai mai da hadisai da yawa cikin hadisan Annabi Muhammad. Fa inna aksaraha ahadun, saboda da yawa daga cikin hadisan Annabi Muhammad marwaicin wani marwaicin mutum ɗaya ne, wani Abu Hurairah ne kawai ya ji, wani hadisin Nana Aisha ne kawai ta ji. Wa hadha, shi wannan shine ma sadafa qaulur rasuli qaulullahi subhanahu wataala, wannan shine abin da ya dace da faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi ku yi riko da shi, duk abin da ya hana ku ku hannu. Bai ce sai abin da kuka ga marwaita da yawa akan su ba. Wannan kenan suratul hashr. Yace fa hadha amrun qur'aniyyun, wannan umurni ne na alqur'ani mai girma wanda ya zo da wannan. Saboda haka al ahadisu qat'iyyatu subut yaqsud biha al ahadisu al maqtu'u bi sihhati nisbatiha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisin da aka ce qat'iyyu subuti ne, shine wanda ya inganta daga bakin manzo Allah kai tsaye. To shi din ya kasu gida huɗu. Kaso na farko akwai al ahadisul mutawatira, akwai hadisi mutawatir wanda daga mutum huɗu suka yi sama ko 100 ko 70 suka rawaito shi. Akwai kuma hadisin shine daga ciki akwai wato ainihin kuma hadisi kaso na farko kenan. Kaso na biyu shine wanda ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fito da shi, muttafaqun alaihi kenan. Wa talaqqathu al-umma bil qabul, al-umma suka karɓi wannan a matsayin sun karɓe shi a matsayin hadisi. To wannan shi ma dole ne ayi aiki da shi. Al'umman musulmi daga farko zuwa ƙarshe sun yadda duk abin da ya zo a cikin sahihul jami to ingantacce ne, manzo Allah ya faɗa. Kuma wallahi Imam al-Bukhari ba zai karya wa manzon Allah ba. Yawa. Idan kai a tsammanin ka cewa kai a matsayinka na makaryacin profeso kana ganin cewa abin da ka faɗa za mu iya yarda da shi, kai da kake zamani na makaryata, kai ka faɗi magana mu yadda. Imam al-Bukhari da yake cikin zamani, da yake cikin zamani irin na umana, zamani na mutane masu amana, ba zamanin da manzo Allah ya ce ya ati alan nasi sanawatun khadda'at wanda kake ciki ba, mu ki yadda da maganarsa kai mu yadda da naka. Kana ganin akwai yaudaran kai a cikin wannan? A wallahi akwai yaudaran kai a ciki. Kai kana ganin yanzu mu in ana karɓan hadisi da mu karɓi hadisin ka ne furo? Ƙarya nawa kai a rayuwarka? Cin amana nawa kai wa addini? Baka cikin mutanen da ya cancanta ma a karɓi ilimi daga wajen su ta fuskan amana. To balantana ka zo kai suka akan hadisan Annabi Muhammad ingantattu. Wallahi mu mun yi imani da dukkanin hadisan da suka inganta daga bakin manzon Allah, dukkan su wanda suka inganta manzon Allah ya faɗa, ya faɗa ne. Wannan shi ne. Ka ji wannan. Nau'i na uku, saboda haka idan aka samu hadisi qat'iyyu subut ma ajma'atul umma ala talaqihi bil qabul, shine abin da al'umma suka haɗu wajen haɗuwansa da karɓansa, shine hadisin da ya zo a cikin Bukhari wa Muslim. Saboda manzo Allah ya faɗa annal ummata ma'sumatan min al-khati fi ijma'iha, al'umma ta wato ainihin katangu daga haɗuwa akan kuskure. A ce duk wannan al'umman sun haɗu suna amfani tun daga shekara 1000 da ɗori da sahihu Muslim, kuma duk akan barna suke, kuma Allah na kallon addinin ya bashi a haka. Sai yau kai da ka zo ka ce mana wai bai tabbata manzo Allah ya faɗa ba. Kai waye? Waye kai? Allah ya sawake. Wannan kenan. Saboda haka fazza'amu bi anna al-ahad mutlaqan laysa qat'iyyan, maganan da ake akan cewa hadisi ahad wato shi mutlaq laysa qat'iyyan, a sake yake ba qat'iyyan ba ne, gairu sahih, wannan magana ba gaskiya ba ne, wannan magana ba gaskiya ba ne. Bal al ahad alladhi talaqqathu al umma bil qabul, dukkanin hadisi wanda ka gani ahad wanda al'umma suka riƙe shi a matsayin aiki da shi, waja'a min wujuhin kathira, ya zo ta fuskoki da yawa, lam tablughu tawatur, amma kuma bai kai matsayin tawaturi ba, to huwa qat'iyyu subuti, shi ma ya koma qat'iyyu subuti. Wannan ilimin baka san shi ba, shi yasa muka ce ka shiga abin da baka san shi ba dole ka yi kwaba. Yawa, saboda ga lokacin da kaga hadisi ahad amma al'umma sun karɓe shi a matsayin aiki da shi, to ya koma qat'iyyu subuti. Ka koma ka je ka Ka zauna gaban malaman hadisi su ilmantar da kai majalinsu ya abin yake. Hadisi wanda yake ahad da hadisi wanda yake mutawatiri, raba tsakanin hadisi tsakanin ahad da mutawatir, malaman hadisi suka ce la yunafil i'timad alal ahad wa qabulihi, baya ko da cewa ba za a yi amfani da hadisi marawaci guda ɗaya da aka samu ko karɓansa ba. Yawa, wannan kenan, ya kamata ka san wannan. To sai mu zo maganan da Ibn Abdul Barr ya ce yayi a cikin At-Tamhid, yana faɗa yana cewa mu sani ajma'a Ahlus sunna ala qabulil ahadi fil aqaid. Malaman Ahlus sunna, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Darul Hijra, shine Imamu Malik ko, sannan Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, sun yi ijma'i akan cewa hadisi ahadi ana aiki da shi a babin aƙida, kuma akan ɗauke shi a yi amfani da shi a babin furu'i. Hatta law kana yufidu zan, har koda yana koyar, yana ba da fa'ida na azzan. Azzannu a wajen malaman hadisi shine mene? Idan aka samu mutawatir wanda ya zo da ruwayu da yawa, to akan gabatar da shi akan wannan, ba wai ba za a yi aiki da shi ba yadda yake a wajen malaman usul ba. Yawa, ka je ka samu malaman hadisi su ilmantar da kai tukunna wannan. Yawa, mun zo an muku rawani wai kai profeso, ka zauna banda bata addini ba abin da kake yi. Allah ya sawake. Walam yukhalif fi zalika illa wato ainihin ahlil bid'i. Yace babu wanda ya saba ma wannan, inji Ibnu Abdul Bari, ba wanda ya saba ma wannan tafiyar sai dai dan bid'a, yan bid'a. Prof nawa ne? Prof makaryaci na Abuja, dan bid'a. Kaga ya saba ma wannan, bid'ancin sa ya fito a fili. Yawa, min al mu'tazila, ya ce daga cikin mu'tazila, wa man naha nahawahum, da wanda suka bi hanya irin tasu. Sai ya ce qala al-imam Ibn Abdul Barri rahimahullah, ya ce wa ikhtalafa ashabuna wa ghayruhum fi khabar al-wahid al-adl, hal yujabu al-ilmu wal amalu bihi jami'an am yujabu al-amalu duna al-ilm. Ibn Abdul Barri ya ce malamanmu magabata malikiya, ku da kuke ƙaryan ku ƴan malikiya ne, ya ce sun yi saɓani akan idan aka samu labari guda ɗaya, khabarul ahad al-adl, hal yujabul ilmu wal amalu jami'an, shin dole ne a ɗauki wannan a matsayin ilimi kuma a yi aiki da shi, am yujabul amalu dunal ilm, ko kuma akan yi aiki da shi ne ba tare da an ɗauke shi a matsayin ilimi ba? Yace wallazi alaihi aksaru ahlil ilmi, abin da da yawa daga cikin malaman ilimi suke tafiya a kansa shine annahu yujabul ilm, yujabul amalu dunal ilm. Yace sun tafi ne akan za a yi aiki da shi, a ba wai a ɗauke shi a matsayin ilimi ba. Yace wa huwa qawlu Shafi'i, shine maganar Shafi'i, wa jamhuru ahli fiqh, da kuma ma'abuta fiqhu, wan nazari, da kuma wato ainihin ma'abuta wato ainihin sauran malamai. Yace wala yujabul ilmi indahum illa ma shahida ala Allah wa qat wato ainihin wa qat'il uzri bi maji'ihi qat'an wala khilafa fihi. Sai ya ce wa qala qaumun kasiru min ahli al-asar, ya ce wasu mutane suka faɗa daga cikin magabata, wa ba'du ahli nazar, innahu yujabu al-ilmu zahir wal amalu jami'an minhum. Yace Imamul Karabisi ya tafi akan wannan fahimta. Bari mu kawo wannan kawai inda yayi magana akan, ya ce wa ala zalika aksaru ahli al-fiqh wal asr kulluhum yadinu bi khabari al-wahid al-adl fil i'tiqadi. Ibnu Adbari ya ce duk malaman addinin musulunci sun gani akan cewa ana iya yin addini da hadisin da ya zo khabarinsa ahadi ne guda ɗaya, amma adali ne ya rawaito. Wa yu'adi wa yuwali, akan yi kafa hadisin a babin alwala'u wal bara'u da wannan hadisin, babin aqida. Wa yaj'aluha shar'an, ana saka hadisin a matsayin shari'a, wa dinan, ana rikan shi a matsayin addini, fi mu'taqidihi, a cikin ababin aqida. Wa ala dhalika jama'atu Ahlus sunna, ce wannan akan sa duk jama'an Ahlus sunna suke kai. Walahum fil ahkami ma zakarna, ya ce akan hukunci suke kan wannan. Yace wa ajma ahlul ilmi wa ahlul fiqh wal asri fi jami'il amsari fi ma alimtu, ya ce dukkaninsu sun haɗu cikin abin da na sani, ala qabulil khabaril wahid al adli, akan ana karɓar labari guda ɗaya nawa na wato ainihin ahadi da ya zo, wa ijabil amali bihi, da kuma wajibcin yin aiki da shi. Wannan kenan. Yace ala hadha jami'il fuqaha Ala haza jami'il fuqaha fi kulli asrin min ladun sahaba. Yace akan wannan tafiyan dukkanin sahabbai, dukkanin magabata suke tun daga lokacin sahabbai ila yaumina haza, har zuwa ranar da muke yau muke magana. Yace illa al khawarij, sai dai khawarij. Wallahi aqidan da prof na Abuja ya ɗauko, prof makaryaci ya ɗauko, yake so ya yada ta aqidar khawarij ne. Su ne suke ganin cewa ba za a iya amfani da mai na ba da maganganun manzon Allah ba idan ya zo da mene, da ahadi. Wa tawa'if min ahlil bid'i, ya ce da tawagan wasu cikin yan bid'a, kuma shi dan bid'a ne. Saboda haka babun mamaki ba ne dan ya faɗa haka. Yawa, ya ce shirzimatul la tu'addu khilafan, ya ce wannan wasu tawaga ne yan kaɗan wanda ba a ma ƙirga su a matsayin su saɓani ne. Tafi cikin at-tamhid na Ibn Abdul Barri a mujalladi na 2 a shafi na farko zaka tarar da wannan magana. Saboda haka fasawa'un qila anna al-ahad yufidu zan aw al-ilm, ya ce ka gane idan aka ce hadisi ahadi mutum ɗaya ya rawaito, shin wannan yana koyar da yufidu zanni aw yufidu al-ilm, fa innahu yajibu qabuluhu wal amalu bihi. Dole ne a karɓe shi, dole ne a yi aiki da shi fil ahkami, a hukunce hukunce, wal aqaidi, da kuma wato ainihin aqida, sawa duk ɗaya ne. Ka zo ka ce wai ba lalle ne mu yi imani da shi a matsayin maganar manzon Allah ba ne. Wallahi maganar manzon Allah ne, maganar manzon Allah ne. Abinda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahihul Jami maganar manzon Allah ne. Saboda haka mu mun yadda da wannan, kai ka je kar ka yadda da shi, ya rage naka. Amma kuma ba za mu bari ka daura mutane akan barnan da kai kake ganin shine daidai ba a wajenka da fahimta kuma irin naka ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka abin da magabata na ƙwarai suka tafi akan khabari ahadi, wannan shine magana mafi inganci. Kuma abin da Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya tafi akai kenan. Yana ganin cewa ya ce annal khabar al-wahid qad yufidu al-ilm idza ihtaffat bihi qara'in tufidu al-ilm, wa ala hadha fa kasirun min mutuni sahihaini mutawatir al-lafz inda ahli al-ilmi bil hadith, wa in lam ya'rif ghayrahum annahu mutawatir. ولهذا كان أكثر متون الصحيحين مما يعلمه علماء الحديث علما قطعيا أن النبي صلى الله عليه وسلم تارة لتواتره عندهم وتارة لتلقي الأمة له بالقبول. ابن تيمية يتي hadisan da suka zo a cikin wato ainihin sahihain Bukhari da Muslim da wanda suka inganta wasu hadisan wanda suke na daban, idan ya zama na an same su mutawatirai ne, shikenan wannan wajabal qabul, ya zama wajibi a karɓe su. Amma idan ya zama na al'umma sun samu hadisin ahadi ne, amma sai al'umma suka taru akan riko da hadisin, to wannan ya zama wajibi a yi aiki da shi. Wannan shine abu wanda yake mafi muhimmanci. To yana daga cikin nasiha da muke so za mu yi masa shine ya fahimta lalle ƙwarai da gaske ya samu igwa'i da kuma wato ainihin rudani da rudu nawa na shedan. Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana faɗa a babi da yayi wanda yake magana akan babu wato ainihin tadarrujush shaitan fil igwa'i, matakalan da shedan yake ɗaukan dan adam ya kai shi na rudani. To daga ciki wannan matakalan shedan, babu shakka prof makaryaci na Abuja babu shakka ya fara taka su. Ya fara taka su. Yawa, sai su yi haƙuri idan maganan ta yi zafi. Maganan da kuka faɗa wa Dr. Sani ne mu ma ta mana zafi. Saboda haka dole a mayar muku da bakin da kuke ji kuma, tunda kun ɗebo marasa kunya su zo su ci mutuncin masu mutunci. Wannan kenan. Rubebben profeso ko ma Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibn al-Qayyim yana faɗa, yana cewa wato ainihin akwai matakalayya da shedan yakan ɗaukan ɗan adam, matakala daban-daban, sai da ya kawo matakalai kusan wato ainihin kusan guda shida ne ko bakwai nake tsammanin ya kawo su, sai da ya kawo kusan guda shida. Bari mu karanta wanda ya samu ne kawai dan mu samu mu koma kan tafsirin mu. Matakala na farko, shedan kan rudi ɗan adam. Yace al-aqabatul ula, matakala na farko da kulli na farko da shedan kan daura ma mutum a Madarijus Salikin a shafi na 141, ya ce shine wato ainihin aqabatul kufri billahi wa bidinihi. Yakan kawo wa ɗan adam matakala na ya kafurce wa Allah da addinin Allah. Ya fara ganin hadisan annabin kai anya gaskiya ne, bai kamata an faɗa kai zai yarda da shi ba. Wallahi matakalan shedan ne. Yawa, wannan kenan. Imma bi itiqadi khilafi al-haqqi alladhi arsala Allahu bihi rasulahu, ko dai ya fara samun Saɓani akan abin da Allah da manzan Allah ya turo annabinsa da shi na gaskiya. Wa anzala bihi kitabahu, kuma ya sauka da littafinsa. Wa imma bi ta'abbudi bima lam ya'zan bihi Allah min al-awda'i, ko dai Allah ko kuma a fara ko shedan ya fara rudansa da irin ibadu wanda Allah bai saukar da shi ba. Shi sai ya dinga ganin cewa ai ya kamata yi kaza, ya kara a cikin kaza. To yanzu ko maganganun da shi rubabben professor ne yake yi, yana yi ne wai da sunan da ya gyara wa addini, da ya gyara ne a cikin addini. Rudu ne irin na shedan. Kaji wannan kenan. Aqaba ta biyu ya ce al-aqabatu, wato ainihin asaniya, matakala na biyu da wato ainihin shedan kan ajiye wa dan adam. Okay, na karanta matakala na biyun ne ma. Al-aqabatul ula ya ce aqabatul kufri billahi wa bidinihi, shine kulleleniya da cakudedeniya da shedan yakan kawo wa dan adam wajen ya kafircewa Allah da addinin sa, wa liqa'ihi, da kuma haduwarsa da Allah, wa bi sifati kamalihi, sai kuma yana juya siffofin kamalan Allah. In ka ce musu Allah na da hannu, su ce a'a, ƙarfin ikon Allah ne. Wa bima akhbarat bihi rusulahu anhu, da abin da sahabbai suka, da abin da annabawa suka ba da labari akan Allah, sai koma yana juya yana ganin ba haka ba ne. In an ce Allah na gane, su ce ana mai da Allah mutum. Kaga wannan da aikin yan bid'a ne. Allah ya sawake. Na biyu ya ce al-aqabatu saniya, kulleleniya da cakudedeniya na biyu da yake masa shine wahiya aqabatul bid'a, shine ya daura shi akan bid'a. Shedan na iya zuwa ya daura mutum akan mene? Akan bid'a. Irin abin da yake ƙoƙarin daurawa ne prof makaryaci akai. Imma bi itikadi khilafil haqqi, sai ya kasance itikadi akan sabanin gaskiya a cikin zuciyarsa, alladhi arsala Allahu bihi rusulahu, wanda Allah madaukakin sarki ya turo manzanninsa da shi.